أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka, darasin mustalahul hadis. Har yanzu muna nan kashe-kashen hadisi wanda ba a karɓa ta ɓangaren hadisi wanda ya samu matsala ta hanyar mukhalafa. Kamar da muka ci, hadisi ba a karɓa shi in ma zanto yana da illa ɓangaren isnadi, ko kuma ya zanto yana da illa ta ɓangaren rawun da ya rawaito hadisin. Daga cikin kalolin hadisan da ba a karɓa ta sababin illan rawun da ya rawaito hadisi, a samu ya saba ma 'yan uwan shi wanda suka yi shi inganci cikin ilimin hadisi. To mun yi darasi kamar kala biyar ne muka yi bayani cewa wannan su ne siffofi waɗanda ke saɓawa. Muka ce akwai na farkon su shine mudrash, na biyu shine maqlubi, na uku shine mazid fi muttasil isnad, na uku, na huɗu shine al-musahhaf, na biyar shine mutarib. To mun yi darasi kan ɓangaren abin da ya shahi mudrash da kashe-kashen shi da misalan shi. Yau da izinin Allah za mu ci gaba da na biyu daga cikin kashe-kashen hadisai wanda ba a karɓar su, wanda sababin illa su sun saba ma waɗanda suka yi su inganci, shine al-maqlub. Maqlubi, idan aka ce hadisi maqlubi, shine hadisin da yake juyi. Hadisi wanda ke juyi shine ake cema maqlubi. Kenan malam ya ce al-maqlub lugha, da harshen larabci abin da ake nufi da maqlubi shine huwa ismu maf'ulin, suna na maf'uli ne na abin da aka yi ma wani abu, shine min alqalbi, kamar abu hadisi abu a juya shi a canza sai a ce mai ya zama maqlubi. Kenan qalbu din shine canzawa. Don ana son ism maf'ulin din shi shine a canza shi ya koma wani abu, kenan ya zama abu maqlubi. Kenan shine maqlubi, an canza shi, an juya shi, an lankwasa shi, an canza mai yadda aka san shi. Kenan ai tahwil shay'in an wajhihi, a juya abu saɓani da aka san shi. Tahwil shay'in an wajhihi, a juya abu saɓani da aka san shi, a juya mai tsari. Istilahan, abin da ake nufi shi a ilimin hadisi shine huwa hadisin lazi waqa'a fi matnihi aw sanadihi taghyirun bi ibdali lafzin bi akhar aw taqdim wa ta'khir. Kenan shine dukkan hadisin da ya faru cikin matanin shi ko isnadin shi canji ta hanyar a juya lafazin wani hadisi da wani, a juya lafazin wani hadisi da wani, ko kuma gaba ta dawo baya, baya ta koma gaba. Mun gane? Hadisi wanda aka samu matsala cikin hadisin, cikin tuwon hadisin, matanin hadisin, ko kuma ta hanyar isnadin shi a samu wani canji ta hanyar a juya wani lafazi da wani lafazin, lafazi da wani lafazi, ko kuma gaba ta koma baya, baya ta komo gaba, shi ake cin makalubi. To wani hadisi ba a karɓa shi saboda siyaƙin hadisin ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lafazin jeren shi ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai a samu wani rawi abin ya rikice mai, sai ya shiga shakku, shin Annabi ya fara da lafazi kaza ne sannan kaza, koko ya cakuɗa ya rasa da wani ne Annabi ya fara. Mun gane? To wannan ba a karɓar shi saboda hadisin ba a san yaya ma'anar shi take ba. In hadisi gaba ta koma baya, ma'ana tana iya canzawa. To kuma da wace ma'ana ce Annabi ya yi aiki? Mun gane? Ko kuma lafazin da aka sani sai ka kawo wani lafazin daban. To kaga wannan ka canza mai ma'ana, yanzu ba mu san wace ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shari'a ce, shari'a ce ake sa a isar. To wace ce za mu isarwa? Da ka canza gaba ta koma baya, ma'ana ta canza. Da wace ma'ana muka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar? Yanzu ta wannan sababin sai shi ba a karɓa wannan hadisi. To shi makalubi da muka, kamar da muka sani, ya kasu kashi kashi. Akwai makalubi yana faruwa cikin matani, yana faruwa cikin isnadi. Mun gane? Kenan zai iya faruwa cikin isnadi.
Idan malami ya rawaito isnadi, ya jawo isnadi, sai ya zo gare shi, shi bayan shi isnadin lahiya yake, amma yanzu gabai sai ta rikice ne, yaya ne abin yake? To kaga illa ce cikin isnadi, ba a karɓa wannan isnadi. Ko kuma matani kamar da muka yi bayani cewa gaba ta koma ba ko kuma ya canza wata kalma. Idan muka koma al-maqlubi fi isnad, kashe-kashen shi, maqlubi fi isnad yana zuwa da fuska guda biyu. Maqlubi ma'ana hadisin da aka canza shi aka juya shi ta ɓangaren sanadi yana zuwa da fuska guda biyu. Malik ya ce an yuqaddimu rawi aw yu'akhir fi ismi ahad ruwat. Malami wanda ya rawaito hadisi yana iya gabatar da wani lafazi cikin sunan wani rawi. Misali, ka kitabu ismu Ka'ab bin Murra, sai a rubuta Ka'ab bin Murra, sai a rubuta Murra bin Ka'ab. Mun gane? To kaga ka canza shi, asalin sunan Ka'ab bin Murra yake. Tsoron rubutu, saurin rubutu, sai ka rubuta Murra bin Ka'ab. Kaga akwai matsala. Mun gane? Yanzu ina illa, me sababin illar wannan matsalai? Sai ya zanto Ka'ab ɗin nan siƙa ne, baban shi kuma da'ifi ne, ko kuma baban shi ma ba malamin hadisi ba ne ba. Mun gane? To yanzu kai wurin rubutu sai ka rubuta Murra bin Ka'ab. To kaga wani wannan Murra din sai a ta bincike, ba mu san wannan bawan Allah ba, sai a sa hadisin da ifi ne saboda ba a san shi ba. To kaga sababin canzawa da kai ya sa hadisin ba a karɓar shi. Mun fahimta? Saboda malamin sai an bincike, ba mu san ko wane ne wannan Murra din ba. Amma inda Ka'abu bin Murra, yanzu in wanda ya sa hadisi ne ko ya san yadda siyakin abin yake, sai ce wannan hadisin Ka'ab bin Murra ne ko Murra bin Ka'ab. Kaga shi ma ya taraddudi. Amma in ya san abin sai ce a wannan an samu matsala, tana yiwuwa Ka'ab bin Murra ake ne, ko kuma wanda ba yadda ilimin nashi bai na ba sai ce to tana yiwuwa akwai wani malamin daban sunan shi Murra bin Ka'ab. Kaga an samu malami biyu. Shi ko nan asalin abun shi mai rubutun ne ya samu ya kawo illa. To kaga sababin wannan sai sa ba a karɓa hadisin, saboda wannan Murra din sai mun ta bincike. Kai ta bincike cikin ilimin cikin littattafai, ba za ka samu Murra din ba, tunda shi wannan malamin shine ilimin hadisi, shine malamai suka yi bincike kan sunan shi. Shi Murra baban shi ne, ba ya buƙatar bincike tunda ba malamin hadisi ba ne ba. To sai ai ta nema ba a samu ba, ya ce to wannan hadisin ba mu karɓar shi saboda malami daga cikin su akwai malami majhuli ba mu san shi. Kaga sababi ne daga cikin rosar da hadisi ake karɓar shi. Mun gane? Malam yake cewa huska ta biyu ya zanto an yubaddil rawi shakhsan bi akhar, malami ya canza sunan wani da sunan wani bi qasadil imtihan, yana nufin dan yayi jarabta mutum, in jarabta ka, in zano ka sunayen malamai, sai in sa sunan wani in hada da sunan wani cikin wani hadisi, in cakuɗa maka in ga ka warware ko ba ka hardace hadisan malaman nan. In ka hardace ka warware maka ce wannan hadisin na malam wane ne, wani hadisin na malam wane ne. Kamar yadda yawanci ake samun matsala, hadisin Salim ana Abdullahi bin Umar. Salim dan dan Abdullahi bin Umar ne, ya karanta hadisai da dama wurin baban shi. To sai a rawaito hadisi Salim an Abdullahi daga baban shi. To wani sai ya sa a Salim, sai ya nuna cewa Nafi' an Abdullahi bin Umar, saboda shi ma Nafi' babban ɗalibin Abdullahi bin Umar ne. Yawancin hadisan Nafi' yana rawaito su ne ga Abdullahi bin Umar. Shi ma Salim yawancin hadisan shi yana rawaito su ne ga baban shi. Yanzu sai a zo da hadisi, hadisin Salim ne kawai, sai mutum ya aza shi ga Nafi, kuma sai kaga ana karantar da shi. To inda illa take, wanda ya wannan abin shi yana nihin dan ya jarabta ɗaliban shi. To shi kuma wanda ya rubuta shi bai yi tunanin jarabawa ce, ko kuma bai yi tunanin wannan rubutun na jarabawa ne, tambayoyi ne aka yi ma ɗalibai, sai rubuta. Sai mai ilimin hadisi ya karanta ce wannan hadisin Nafi bai taɓa sauraron shi ga Abdullahi bin Umar, hadisin na asalin shi na Salim ne. To amma yanzu shi mai rubutu shi ne sababin matsala, shi ne ƙirƙiro wannan matsalai, har ya zo ya ba da shi ga Nafi.
Kuma ga yana ana ta karanta shi, amma sababin illai wanda ya rubuta shi kenan illa ce ba karama ba, illa ce ba karama ba. Hadisin da malam bai ji shi ba sai ka zo ka bashi. Mun karanta can baya cewa cikin hadisi, cikin tadlisi, ka je wa malamin da asalin shi bai baka saurari hadisin gare shi ba, sai ka ce ka ji shi gare shi, to kaga illa ce. Mun gane? To kaga nan canza sunan wani da sunan wani akan wani isnadi, shi ma illa ce wadda makalubi ne, ka canza, ka ɗauko wannan ka azama wannan, shi ma ba a karɓa shi. Mun gane? Sai makalubi ta hanyar matani shi ne ya yawa. Makalubi ta hanyar matani shi ne ya yawa, don makalubi cikin isnadi yawanci ana yin shi ne ta hanyar jarabawa kawai. Don in kana son ka jarabta ɗalibanka, sai ka cakuɗa hadisan da malaman hadisin, sai ka ci cakuɗa suka ga wane ne zai ware mini wannan hadisin na wani malami ne, wannan hadisin na wani malami ne. Amma shi wannan yawanci yana faruwa sosai, in ma ta hanyar gafala ko kuma ta hanyar mantuwa cikin matani. Shi ma yana da fuska guda biyu. Ko ya zanto malaka ce an yuqaddimu rawi wa yu'akhir fi ba'd alfaz matan hadis, fi ba'd alfaz matan hadis. Kenan rawi ya jinkirtar da wani lafazi ko kuma gaba ta koma baya cikin wani lafazza, cikin wani wacce jimla ta hadisin, gaba ta koma baya, baya ta koma gaba. Ka hadisin sab'atu yuzilluhumullahu fi zillihi, kama hadisin da hadisin Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sab'atu yuzilluhumullahu fi zilli yawma la zilla illa zillu. Da ya zano ƙarshen hadisin yake cewa daga ciki fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiq yaminuhu. Kenan mutum ya ba da sadaka da hannun dama, fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiq yaminuhu. To kaga sai aka rawato shi da makalubin shi, hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiq yaminuhu. Haka hadisin yake asalin shi. Mun fahimta? Wannan shine sahihi, wannan siyaƙin shine sahihi. Mun gane? To sai aka samu ruwaya hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. Mun gane an canza ko? In ka duba nan wannan a cikin hadisi ingantacce, cikin ka duba cikin Sahih Bukhari haka za ka gani, hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiq yaminuhu. Ka ba da da hannun dama, ka ba da da hannun dama ta yadda hannun hagu ba ta san abin da dama ta ba da ba. To sai aka rawaito shi hatta la ta'lam yaminuhu ma tunfiq shimaluhu ma tunfiq yaminuhu. Aka canza kenan, sai aka kawo me? Yaminuhu. Nan kuma sai aka kawo me? Shimaluhu. Kaga ai matsala ce. Ka ba da da hannun hagu hatta ta yadda dama bata san ko me ka ba da ba. To kaga wannan canjin ya sa wannan ruwaye ta wannan siyaƙin na yaminu ma tufiqi shimaluhu ba a karɓar. Mun gane? Kaga ya canza lafazi, ya canza gaba ta koma baya, baya ta koma gaba. To kaga wannan shi ake ce maqlubi. Mun fahimta? Na'am. Sai huska ta biyu, ay ja'ala rawi matan hadha al-isnad ala isnadin akhar bi qasd al-imtihan. Kenan mutum ya sanya wannan isnadin, wannan matanin, ya sanya shi ga isnadi, wani isnadi daban, wancan isnadin kuma sai a samu wani matanin daban. Mun gane? Amma me yasa yayi wannan abu? Shi ma dan yayi jarabawa ne, dan ya jarabta ɗalibai. Na rubuta hadisai ga sanan duk kun hardace, yanzu so nake in jarabta ku. Sai in ɗauko hadisin Abi Huraira, sai in zo in aza shi ga hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin Abdullahi bin Umar in aza shi ga hadisin Abi Huraira, in cakuɗa muku shi. Sai in ce to a warware mana, in ka hardace To ka san hadisin sab'atun yuzilluhumullah, ka san wani hadisi Abi Hurairah ya rawaito shi, to sai in zo in rubuta Abdullahi bin Umar ya rawaito shi. Misali hadisi innamal a'malu binniyat, na san cewa Umar dan Khattab ya rawaito shi, sai in zo in ce Abubakar, dan in cakuɗa shi in ga waye fahimta ya canza ya maida shi da yake ta hanyar jarabawa. Mun gane? Kama fa'ala ahal Baghdad li Imam Bukhari, kamar yadda 'yan Baghdad suka yi ma Imam Bukhari cikin kissa mashhura ta Imam Bukhari. To kaga wannan an yi ne dan a yi jarabawa. Mun fahimta? To yanzu wannan makalubi in ya faru cikin sanadi ko ya faru cikin matani, menene hukuncin wannan hadisi? Wannan hadisin malamai sun yi tafsiri, ba da ifi ba ne kai tsaye. Mun gane? Suka ce idan ya zanto canza rawi ne da ismin shi da sunan shi, sunan uba ya koma na ɗa, ya koma wannan, to wannan hadisin ba a karɓar shi. Saboda me? Ba a san wanda ke saurari, ba a san wannan ba aban naka ba a san ya rawaito hadisi ba. Sannan in ya zanto hadisin Abdullahi bin Umar nan sai ka ba hadisin Salim sai ka ba Nafi, to ka maida shi yadda yake, tunda kayi ne dan ka yi jaraba ko, to ka maida shi yadda yake. Daga wannan jaraba da kai, to kana gama sai ka maida shi yadda yake, dan kan matsala ta tashi ta dasa ta assasu daga nan.
Ya je ta tsaya a haka.
Eh, ta haka nan, amma daga nan kai maganin matsalai. Kayi ne dan ka jarabta ɗalibanka, to in aka gama jaraba ka maida abin yadda yake, babu matsala. Mun fahimta? Ashe ya halitta ka yi kalbin hadisi da niyyar jarabawa, amma da sharɗin kana gama ka maida shi da. Mun fahimta? Kaga kenan in baka maida shi ba, wata matsala ce za ka aifarwa wadda kai baka san magani, baka san iyakarta ba. Kenan daga nan kai dan kai jaraba, to sai ka maida ta yadda take. Sannan cikin ɓangaren matani ma, in ya zanto irin wannan ne taqdimi da ta'khiri, ba a karɓar shi. Mun fahimta? Sannan in ya zanto kuma ta hanyar dan a yi jarabta ɗalibai ne, shi ma daga nan da an gama jaraba a maida shi da yake, ya halitta. Ashe duk abin da aka yi da niyyar jarabawa ya halitta a yi shi, amma da sharɗi daga nan kafin a bar nan a warware matsalai. Abin da aka yi aka tashi ba a warware matsalar kenan, in aka warware ya zama makaruhi, haramun ne. Saboda me? Illa ce za ka haifarwa, ba ka san ma yaushe za ta karewa ba. Da ka rubuta ga cikin littafanka, Allah ya karɓi ranka, ɗalibanka su da sun gani haka za su ɗauka su je su karantar da ɗalibansu, wancan su karantar da ɗalibansu, kaga illa ta taya. Amma in ka mai da shi da yake, to shi kenan. Kaga kamar da 'yan Baghdad lokacin suna jin Imam Bukhari, kissa ce mashahura, kowa ya santa. Khatib al-Baghdadi ya rubuta cikin littafin shi Tarikh al-Baghdad. Idan mutum na so zai je ya same ta, kissa cikakkiyar ta. 'Yan ƙasar Baghdad suka ji labarin ana cewa akwai wani babban malamin hadisi wanda ya fi kowa ƙarhin harda, kuma ga hadisai ya hardace. Suka ce a kira mana shi mu gwada shi mu gani, mu nan ba a nuna mana hadisi, su 'yan Baghdad ba a nuna mana, ba a mana ƙarya hadisi. Sai aka kira shi, Imam Bukhari ya zo, suka zauna da shi. Jaraba da suka mai, suka samu hadisi 100. Hadisi 100, kowane hadisi sai suka samu malamai 10 cikin malaman hadisi, kowane sai aka bashi hadisi 10, kowane hadisi 10, 10 10 so 10, 100 kenan. Kuma kowane malami sai aka canza mai hadisi, wannan hadisin sai a canza mai isnadin shi, haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani, abinda za a faɗa sai a ji ba hadisin ba ne ba, sai a canza shi. Kowane ne sai aka mai haka, duka hadisin 100 gaba ɗaya. Yanzu sai aka zo aka zauna da Imam Bukhari, su ake a jarabta shi, in dai ya san ilimin hadisi da mun karanto mai ya gane. Sai ya fara da malami na farko. Malami na farko ya karanto hadisi na farko, sai ya ce kai, wannan hadisin ban san shi ba. Ya ta karanto hadisin shi na biyu, ya ce bai san shi ba, har sai da aka yi goman shi. Sannan ya kai ga na gaba, shi ma yana ta zanawa, ce kai, ni ban san wannan hadisin haka ba. Har sai da aka kai ƙarshe. To suna ta kuwa suna cewa ashe ma kawai buguzum ce, ba komi, ba komi cikin kan, ashe ana ta ciya babban malamin hadisi, to mu yanzu mun ƙware shi. Sai da ya gama, sai da suka gama, suna ce mai bai iya komi, bai iya komi, sai dawo ga na farko. Sai ce hadisin ka na farko da ka fara karantawa, Kace haddasana wani haddasana, ya zano mai hadisin da isnadin shi, sai da ya karanto mai shi, ya karanto mai hadisin, sai ce to wannan hadisin da isnadin nan na hadisi wane ne. Sai kawo mai isnadin kuma ya kawo mai matanin, ya ce wannan isnadin na hadisi wane ne. Hadisin ka na biyu kuma da ka zano kace haddasana wani haddasana wani, wannan hadisin ba na isnadin ba ne ba. Ya maida mai shi da yake, sai da ya maida mai goman gaba ɗaya, ya gyara mai su yadda suke. Sannan ya koma ga na biyu, shi ma ya mai haka nan, ya koma ga na uku ya mai haka, sai da aka kai har na ƙarshe. Sai ce to kun shi yadda hadisin, yadda hadisan ku suke daidai ɗin su ga yadda suke. To kaga ai yanzu ai wannan ya cika, ya kai gangaren. Wannan abun mamaki ne malam.
Duka sai an ɗauke wuta.
Eh, dole sai an ɗauke wuta malam. Kuma abun da za a baka mamaki malam, sai da ya zano maka hadisin, ka ce haddasana wani haddasana wani, kuma ka kawo hadisi kaza, to kuskure ne, sai mai da mai shi yadda yake. Kuma hadisi na farko ya ce hadisin ka na farko, hadisin ka na biyu, hadisin ka, kaga tun daga nan yaya ya nuna ma cewa hardace yake, ba sai na ce karanto mini ba. Yanzu in mu ne sai mu ce karanto mini hadisin ka in gyara maka, ko ba haka ba ne ba? A shi ne ya karanta mai ya ce hadisin ka na farko kaza kaza kaza, har ya gama da shi, ya koma ga na biyu ya ce kai ma hadisin ka na farko kaza yake, hadisin ka na biyu kaza yake, hadisin har zuwa na 10. Kaga wannan ai abu ne abun mamaki, ajib, ya maida ma, ya sai ma karanto ma hadisan duka. To daga nan suka tabbatar da suka ce lalle wannan bawan Allah ya kai ilimin, ya kai malamin hadisi. Suka jinjina mai, suka yarda cewa lalle Imam Bukhari amirul mu'minin ne na hadisi, amirul mu'minin na ɓangaren hadisi, babu kamashi. To kaga shine kafin a tashi daga wurin sai da ya maida ma kowa hadisin yadda yake. An yi ne dan a jarrabta shi a gano cewa ya yake, kuma aka tabbatar da lalle din fi'ilan akwai ilimin. To wannan shine ƙarshen darasi na maqlubi. Kenan mun yi midrash, yanzu mun yi maqlubi. Insha Allah sati mai zuwa za mu yi muttasil fi al-isnad. Kenan za mu yi darasin shi ma yadda malami zai ƙara magana wanda hadisi ne ingantacce, amma sai zo ƙara wata magana shi. Shin wannan ƙarin da ya yi daga gare shi ne ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne? Sai dai wasu malamai suka roto shi, wasu ba su roto ba suka roto. Insha Allah sati mai zuwa za mu yi wannan bayani da izinin Allah. Idan akwai tambaya sai a tambaya kenan insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.